Isra'ila da Lebanon za su sake sabunta yarjejeniyar zaman lafiya. Mali ta haramta amfani da babura a wajen biranen ko kuma manyan biranen ƙasar. Gobara ta kashe gwamman mutane a Indiya. Isra'ila da Lebanon sun amince da sake sabunta yarjejeniyar tsagaita wuta da dama take tangal-tangal tare da samar da wuraren tsaro a kudancin Lebanon. Duk da a baya a watan Afrilu sun cimma yarjejeniya, sai dai Isra'ila da Hezbollah na ci gaba da kai wa juna farmaki. Lebanon ta ce fiye da mutane 3,300 ne aka kashe, yayin da wasu 10,000 suka jikata tun bayan da sabon fada ya barke a tsakanin ɓangarorin biyu a watan Maris. Ƙarƙashin yarjejeniyar da Amurka ke shiga tsakani, Hezbollah za ta janye daga wuraren da aka tsaurara tsaro a kudancin Lebanon, sai dai babu wani ƙarin bayani kan yadda waɗannan wuraren da za a samar wanda zai kasance a ƙarƙashin ikon dakarun Lebanon. A nata ɓangaren, Iran da ke goyon bayan ƙungiyar Hezbollah ta dage akan cewa sai an dakatar da yaƙi a Lebanon kafin duk wata yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninta da Amurka. Akalla mutane 21 ne aka tabbatar da mutuwarsu yayin da da dama suka jikkata bayan da gobara ta tashi a wani gini da ke babban birnin India, New Delhi. Wutar ta tashi ne daga wani ginin da ke ɗauke da wurin cin abinci, yayin da saman benen ke kasancewa wani otal a unguwar Malviya Nagar da ke da ɗimbin jama'a. Jami'an 'yan sanda sun ce fiye da mutane 40 ne aka kai asibiti da ke kusa. Fayafayen bidiyo sun kuma nuna yadda hayaki ya tarnike ginin yayin da 'yan kwana-kwana ke ƙoƙarin kashe gobarar. Kawo yanzu dai ba a bayyana sanadin tashin wutar ba, sai dai gwamnatin Indiya ta sha alwashin kaddamar da bincike kan gidajen da aka gina su ba tare da bin ka'idojin kare aukuwar gobara ba. Tuni dai Prime Minister Indiya Narendra Modi ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda suka gamu da ajalinsu tare da ba wato sanar da ba da tallafin kuɗi ga iyalan. Rahotanni daga Najeriya sun yi nuni da cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da ɗalibai bakwai na kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya a ƙauren Namoda da ke jihar Zamfara. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar da ke arewa maso yammacin Najeriya, Yazid Abubakar, ya tabbatar da sace ɗaliban, inda ya ce an tasa su zuwa inda ba a san ina ba ne kawo yanzu, sai dai guda daga cikin ɗaliban ya samu damar tserewa yayin da ake ci gaba da neman sauran. A cewar rundunar 'yan sandan jihar, sace-sacen ɗalibai a makarantu na ci gaba da jefa fargaba a zukatan jama'ar Najeriya, wanda ya sanya ɗaruruwan malamai suka gudanar da zanga-zanga a sassa daban-daban na ƙasar domin nuna rashin jin daɗin su kan yadda matsalar tsaro ke ƙara tunkarar makarantu. Najeriya, musamman yankin arewa maso yammacinta, ta daɗe tana fuskantar matsalar garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Mali sun sanar da dokar haramta amfani da wasu nau'ukan babura a wajen manyan biranen ƙasar a wani mataki na daƙile matsalar 'yan ta'adda. A cikin kunshin dokar da aka karanto a kafar talabijin na ƙasar, an ba da umarnin dakatar da zirga-zirgar babur mai girman inji 125 wato cc zuwa sama a dukkanin wajen garin ƙasar. Hukumomi sun kuma ce sun dakatar da wato shigar da kaya ko kasuwanci da irin baburan. Yawancin 'yan ta'adda na amfani da babura ne a matsayin hanyar sufuri a ƙasar. Ƙasar Mali dai ta fada cikin mawuyacin hali na taɓarɓarewar tsaro biyu bayan hare-haren da aka kai na haɗin gwiwa akan gwamnatin mulkin soji da ke mulki a ranakun 25 da kuma 26 ga watan Afrilu da mayaka masu alaƙa da Alka'ida da 'yan awaren Abzinawa suka kai. Fada ya barke a babban birnin Somaliya Mogadishu daga daren jiya Laraba zuwa wayewar garin yau Alhamis, inda aka jiyo karar bindiga a wasu sassan birnin yayin da hayaki ke tashi a sararin samaniya. Fadan dai ya samo asali ne yayin da yawancin shugabannin adawa ke fushi da matakin shugaban ƙasar Sheikh wato Hassan Sheikh Mahmud na ƙara wa'adin mulkin sa na shekara ɗaya. Tun a ranar 15 ga watan Mayu mulkinsa ya zo ƙarshe, sai dai a cewarsa kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba shi damar tsawaita wa'adinsa. Tsohon firaministan ƙasar Hassan Alkhai ya ce sojojin gwamnati sun kai mishi hari tare da tawagarsa yayin da suke shirye-shiryen gudanar da zanga-zangar lumana. Sai dai kuma jami'an 'yan sanda na cewa suna kai farmaki ne kan ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai da suka kai hari cikin birnin.
Tuni dai mutane a biranen ke guje-gujen neman tsira daga harbe-harben da suke jiyowa. Hakan na ci gaba da janyo fargaba yayin da Somaliya dama ke fama da matsalar ƙungiyar Al-Shabaab. To labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu, za a ji yadda Najeriya ke ɗaukar wato matakai tsaurara musamman ma akan iyakokin ƙasar domin daƙile shigar cutar Ebola cikin Najeriya. A Nijar za a ji yadda matakin Amurka na rage cibiyoyin bada visa a Afirka zai shafi ɗalibai da kuma kasuwanci a yankin Sahel. Amma mu fara da batun tsaro a Najeriya. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, a jihar Zamfaran Najeriya, bayan da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da ɗalibai bakwai na kwalejin fasaha da wato ta gwamnatin tarayya da ke Ƙauran Namoda, al'umma na ci gaba da nuna damuwa da fargaba. Hukumomin jihar sun bayyana cewa har yanzu 'yan bindigar ba su ce uffan ba, abin da ya sa ba a san halin da ɗaliban ke ciki ba, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana.
Rahotanni sun yi nuni da cewar maharan sun kutsa cikin ɗakin kwanan ɗaliban ne da daddare, inda suka yi awon gaba da ɗaliban zuwa wani wuri da har kawo yanzu ba a tantance ba. Hukumomi a jihar sun tabbatar da faruwar lamarin tare da bayyana cewar ana ci gaba da ƙoƙarin gano inda ɗaliban suke don ganin an kuɓutar da su cikin aminci. Honorable Manar Haidar Kaura shine shugaban ƙaramar hukumar ta Ƙauran Namoda.
Abin da ya faru, akwai anguwa da ake kira Locust cikin garin Ƙauran Namoda. Mazauna wurin ma'aikatan Federal Polytechnic Ƙauran Namoda ne. A nan wurin abin ya faru, suka shiga suka laɓe a gidan da suka yi wannan aika-aika ɗin, suka nuna musu bindiga wadda ita tasa ba su iya yin kuwa ko kiran waya ba domin a ba su agaji.
Ɗaliban kamar su nawa ne kuka samu rahotanni an ɗauka?
Su bakwai ne, guda ya kuɓuta, amma shida ne. A gwamnatin jiha tana nan tana iya bakin ƙoƙarinta, an baza jami'an tsaro suna nan ka'in da na'in suna ta ƙoƙari a ga cewa an kuɓutar da waɗannan ɗalibai.
Masana na ganin cewa ci gaba da sace ɗalibai na iya yin illa ga harkokin ilimi da kuma ƙara yawan yaran da ke ficewa daga makarantu saboda tsoron abin da ka iya faruwa na rashin tsaro kamar yadda ta faru da irin waɗannan ɗalibai. Adamu Abubakar Kwatarkwashi shugaban wata ƙungiyar farar hula ne a jihar Zamfara.
Idan ka diba wannan, wani ta'adi ne wanda za a yi ma ilimi, more especially a arewacin Najeriya, domin mutane da dama ba za su sake tura 'ya'yansu waɗannan makarantu ba. Wanda abun mamaki, abun baƙin ciki, ya faru ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, amma kuma har yanzu abun nan an ƙi a yi maganin abun nan. Kuma muna kira da babban murya, ya kamata a gwamnatocin jiha da na tarayya da jami'an tsaro su tashi tsaye su ga cewa 'yan maganin wannan al'amari, domin mutane suna cikin fargaba, mutane na cikin tashin hankali.
Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International a Najeriya ta nuna matuƙar damuwa kan yawaitar satar ɗalibai a Najeriya, musamman yadda 'yan bindiga ke azabtar da su. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya.
Idan ka lura a 'yan kwanakin nan, abun sai ƙara ƙamari yake yi, yana ƙara tsauri. To wannan ya nuna akan cewar dole ne hukumomi su tashi tsaye, domin 'yan bindigan nan suna zafafawa kuma suna ƙara faɗaɗa zalunci da kuma cutar da mutane da suke yi. Sannan kuma a ɗau matakan tsaro na tabbatar da cewa an kare makarantu da ma ƙauyuka inda mutane suke zaune. Ya kamata a canja tsarin tsaro na Najeriya gaba ɗaya.
Sace ɗaliban na jihar Zamfara na zuwa ne daidai lokacin da Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar da ta ƙara ƙaimi wajen tabbatar da kuɓutar da wasu ɗalibai da aka yi garkuwa da su a jihohin Oyo da Borno. Majalisar ta jaddada mahimmancin ɗaukar matakan da za su hana ci gaba da kai hare-hare kan cibiyoyin ilimi a faɗin ƙasar. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To har yanzu dai muna a tarayya ta Najeriya, inda hukumomi a ƙasar suka bayyana karuwar alkalman mutanen da ke gudun hijira domin gujewa tashe-tashen hankula, musamman ma daga garuruwan yankin arewa maso yammacin ƙasar. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata ƙididdiga ta hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce an samu ƙaruwar da ke da girman gaske cikin yawan waɗanda rashin tsaro da ta'addanci ya tilastawa tserewa cikin gidajensu a yankin arewa maso yammacin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Kuma daga mutane 650,000 a watan Nuwamban bara dai, adadin ya doshi kusan mutum 800,000 zuwa ƙarshen na wata na jiya. Ƙarin kusan kaso 22 a cikin 100, kuma alamu na ƙara ta'azzarar rashin tsaron cikin jihohin yankin guda bakwai. Jihar Zamfara dai na zama takan gaba Da mutane kusan 280,000 da ke zabari a cikin garuruwa cikin neman tsira. A yankuwa da Sokoto ke biye mata da yawan da ya kai mutum 181,000. Duk da cewa dai mahukuntan tarayyar Najeriya suna faɗin da ci gaba cikin batun rashin tsaro a yankin yanzu. Sabuwar ƙididdigar dai kuma a faɗar Kaftin Abdullahi Bakoji da ke sharhi cikin rashin tsaro na nuna irin gaggawa da ke cikin buƙata ta tsaron al'ummar yankin yanzu.
Mutanen da suka rasa matsugunansu kadai baya wadatar a ce tsaro ya ƙara taɓarɓarewa gaba ɗaya. Za mu iya duba kamar yawan hare-hare, yawan mace-mace, yawan sace-sace da ikon gwamnati na kare al'umma. Amma babu shakka idan adadin masu gudun hijira yana karuwa sosai, hakan alama ce ta cewa akwai manyan matsalolin tsaro da kariyar fararen hula da ke buƙatar kulawa cikin gaggawa.
Koma zuwa ina ake shirin a kai wajen kula gaggawan a sashen na arewa maso yammacin ƙasar. Sabuwar ƙididdigar dai daga dukkanin alamu na shirin ɗaure kan 'yan mulki na ƙasar da ke fafutukar cin duniyar rashin tsaron a halin yanzu. Ƙasar da watanni guda 7 zuwa babban zaɓe dai, mahukuntan na Abuja na kokawar hana rikicin na ta'addanci mamaye sashen kudu maso yammacin ƙasar da ke barazanar koma zuwa amarya ta ta'addar yanzu haka. Isa Sanusi dai na zaman shugaba na ƙungiyar Amnesty International da ke fafutukar kare haƙƙi cikin ƙasar.
A jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi, wasu sassan jihar Kebbi har yanzu suna cikin bala'i na harin 'yan bindiga da sace mutane da sace dukiya. Wannan abin takaici ne kuma ya nuna akan cewa duk wani ƙoƙari da gwamnati take yi to bai yin tasiri. Ya kamata gwamnati ta sake lale, ta sake dubawa, domin a ce mutane kusan 800,000 an raba su da muhallinsu saboda rikice-rikice, wannan babban bala'i ne, domin yana nufin cewa yaran da suka fito daga iyalan da lamarin ya shafa ba su da makoma, ba su da hanyar samun ilimi, ba su da hanyar samun ingantacciyar kiwon lafiya lokacin da suke buƙata.
Abuja dai daga dukkanin alamu na buƙatar ɗamara kan hanyar ba da amsar ta ƙaruwar rashin tsaro a lokacin da yaƙin neman zaɓe na ƙasar ke shirin farawa a 'yan watannin da ke tafe. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a gefe guda, hukumomi a Najeriya sun tsaurara matakan kariya kan cutar Ebola ta hanyar yin gwajin yanayin zafin jikin matafiya da ke shigowa ta kan iyakokin ƙasar, tare da keɓe waɗanda suka fito daga ƙasashen da ake fama da cutar. Wannan wani ƙoƙari ne na kare yaduwar cutar a cikin ƙasar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani akan wannan batu.
Gwamnatin Najeriya ta ƙara ƙarfafa hanyoyin kariya da za su ba da duk wata kafa ta shigowar cutar cikin ƙasar, inda ta ƙara ƙaimi na bincike a kan ilahirin matafiya da ke shigowa Najeriya ta kan iyakokin ƙasar. Musamman ma dai filayen jiragen sama, inda a can ne baƙi suka fi shigowa. A filin saukar jiragen sama na Abuja dai an ga jami'an kula da lafiya na auna yanayin zafin jikin matafiya, tare da keɓe duk wanda aka ga zafinsa ya wuce mizanin da aka amince da shi, musamman waɗanda suka fito daga ƙasashen da aka samu ɓullar cutar ta Ebola. Dr. Jide Idris shine shugaban hukumar kula da ya kare yaduwar cututtuka ta ƙasar.
The essence is that you need to control.
Ya ce manufar wannan shine muna buƙatar ne mu kula da yadda mutane ke shigowa Najeriya, musamman waɗanda ke shigowa ta jiragen sama. Shi yasa muka sanya ido a kan jihohin da ke da filayen jiragen sama na ƙasa da ƙasa. Amma babbar matsala ita ce kan iyakokinmu na ƙasa, domin ba kowane mutum ne ke shigowa ta jiragen sama ba. Don haka kada mu bari wannan cuta ta shigo ƙasan nan.
We should not allow this thing to come to this country.
Wayar da kai ko ilmantarwa muhimmi ne a wannan mataki, musamman sanin zahirin yadda nau'in cutar ta Ebola, wacce wani nau'i ne da ya fito daban da wacce aka sani a baya. Dr. Nasiru Sani Gwarzo ƙwararren likitan kare yaduwan cututtuka ne wanda da shi aka yi yaƙi da cutar ta Ebola a shekara ta 2014 lokacin da aka yi fama da ita a cikin ƙasar.
Wajen bayyana ta, idan ta kama mutum rashin lafiya, abubuwan da ake gani sai mutum ya yi zazzabinsa ya daɗe yana yi, ba a ma gane cewa Ebola ba ce. Saboda haka zai iya ci gaba da mu'amala yana ta yada wa mutane. Sannan idan aka je ɗakin bincike, kayan bincike da muke da su, na'urori da sinadarai na gwaji, ba sa iya gano wannan sabuwar sosai. Sai daga baya ne WHO ta yi hikimar da aka gano ta, wadda daga nan ne aka gane cewa daban take da waccan, bata kai waccan kai biyu, amma dai Ebola ce.
Ƙwararru a fannin kula da lafiya na bayyana mahimmancin ƙara inganta matakan kariya daga cutar da kuma abin da ya kamata al'umma su yi la'akari da shi.
Kamar yadda Dr. Lawal Musa Tahir, ƙwararren likita a asibitin Nizamiya da ke Abuja, ya bayyana man.
Mutane su natsu su bi shawarwari daga ƙwararru, kuma da buƙatar a ko da yaushe a ce muna cikin shirin ko ta kwana.
Hukumar kare yaduwar cututtuka ta Najeriya da ta bayyana cewa shirin da ƙasar ta yi na samun kariya ya kai kashi 59 ne cikin 100. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kafin shirin ya dora, ga wannan saƙon.
DW ra'ayin malamai.
Rikicin Gabas ta Tsakiya na ƙara rincaɓewa, Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah suna ƙara artabu duk da shiga tsakanin Amurka, yayin da ita kanta Amurka da Iran suke ci gaba da musanyar wuta. Ga mashigar ruwan Hormuz da Iran ta rufe da yake shafan makamashi a duniya tun bayan hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kaddamar kan ƙasar da martanin da ta mayar. Shin wani hali ake ciki a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya da batun samun zaman lafiya da ma daidaita lamura? Abinda shirin ra'ayin malamai na wannan mako zai mayar da hankali, sai a kasance da sashen Hausa na DW a shirye-shiryenmu na ranakun Asabar da Lahadi da Maraice.
Da fatan kuma za a kasance da sauran shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Idan shirin ya dora, a ci gaba da ɗaukar matakan shige da fice da gwamnatin Amurka ke yi, shugaba Donald Trump ya ba da izinin rufe sassan ba da izinin shiga ƙasarsa, wato visa, a ƙasashen Afirka da dama, ciki har da Jamhuriyar Nijar da ke yankin Sahel. To kowane tasiri matakin zai iya yi ga sashen karatun ɗalibai da ma kasuwanci a ƙasar Nijar ɗin? Daga jihar Tawa, wakilinmu Isuhu Mamman ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun bayan sake kama ikon sane, shugaba Donald Trump na Amurka ke tsaurara matakan shige da fice a ƙasar. Na baya-bayan nan shine yadda ya saka kangi sosai ga ƙasashen Afirka, inda ake ganin ya yi hakan ne ko dai akan ƙasashe masu fama da tsaro ko kuma waɗanda suke da saɓanin ra'ayin diplomasiya da su, kamar na yankin Sahel, inda a ƙasashe da dama ma'aikatar wajen Amurka za ta rufe ofisoshin da ke ba da takardun izinin shiga ƙasar, wato visa, a cewar Ma'azu Bazo, masani harkokin diplomasiya.
Ya shahi ƙasa wajen har 90. Akwai su Nijar ciki, su Burkina a ciki, su Mali a ciki, su Libya ciki, su Yemen a ciki. To wannan wanda an kaza ma tsawon kangi ne na shiga ƙasa Amurka. Kuma akwai wanda an sama kangi mai sassauci na samun visa na shiga ƙasar Amurka wanda ya shahi ƙasashe kamar su Najeriya, su Cote d'Ivoire, su Senegal. An ɗauki wannan matakai ne saboda wata ƙasa saboda tsaro, wata ƙasa kuma saboda tsakanin hulɗar su da Amurka, wasu kuma saboda bambancin ra'ayin siyasa da su da Amurka yasa aka ɗauka musu wannan mataki.
Babu shakka matakin da zai iya tasiri ga sashen ilimi a ƙasashen masu tasowa na Afirka, inda ake ganin ɗalibai da dama na kwarara zuwa manya-manyan jami'o'in na Amurka. To amma a cewar Deborah Mamman Isa, wata ɗaliba a jami'ar Tawa, ta ce ba wai lalle ne ba matakin zai iya yin tasiri ga karatunsu.
Jami'o'in nan da muna da su a nahiyar Afirka da kuma sauran ƙasashe. To kenan ba dole ba sai mun dogara da zuwa Amurka domin ci gaba da karatun mu ba. Ba wani abun tashin hankali ba ne ba. Kenan sai mu ba da ƙarfi ga jami'o'inmu na nahiyar Afirka.
Dama dai tun can baya gwamnatin ta Amurka ta yi barazanar ɗaukar matakan ladabtarwa ga ƙasashen da ke neman juya mata baya, waɗanda kuma ake ganin sun fara yawa a Afirka, a cewar Ma'azu Bazo.
Trump an san wane ne, mai ra'ayin jari hujja ne. Tunda yanzu ƙasashen na Sahel, inda a ce maka masu ɗimbin arziki muke kamar ƙasashen Larabawa nan suke, so Emira Arabu ini su Arabi Saudit, wannan duk ba ta yi a zamanin wanga kangi.
A farkon kama ikonsa, shugaban na Amurka ya soke wata cibiyar hada-hadar kasuwanci da ƙasashen Afirka da ake kira AGOA, ba tare da hakan ya yi wani dogon tasiri ba ga tattalin arzikin ƙasashen. To ko wannan sabon matakin zai iya shafuwar sha'anin kasuwancin ƙasashen, musamman na yankin Sahel? Abdulmalik Saleh Abira, shugaban wata ƙungiyar 'yan kasuwan jihar Tawa, na cewa.
Kuma ka diba mahi yawan kasuwanci a yanzu ya koma allin, ba ma sai ka tai ba. Allin ma masu buƙatar sayan kayan Amerika sai bale mahi yawan kasuwanci mun nan mu kamar ka ɗauka na Nijar. Ban ba a cewa ba wa masu alaƙa da Amerika, amma ko akwai su kaɗan ne. Tunda ƙarfin kasuwanci mu nan Nijar ya yi karkata irin su China, Dubai hakan ga su Malaysia, wani nan dai baya baya ba Amurka ba. Babu wani tasirin da za shi ga 'yan kasuwar mu gaskiya.
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To har yanzu muna a Jamhuriyar ta Nijar, inda aka